Wannan shine tsinannen da ya zanga-zangar ƙona Ƙur'ani a ƙasar Sweden. Wannan mutumin da kuke gani asalinsa Balarabe ne, ɗan asalin ƙasar Iraq, amma dai da waye da waye ɗinsa da komai dai a can suka taso. Ya yi zanga-zanga ne ya ƙona Ƙur'ani saboda yana so a daina amfani da Ƙur'ani a duniya. Abin da yawa daga cikin mu musulmai ba mu sani ba shine babban abin da yake tsoratar da arna ko kuma ba sa so game da musulmai shine riko da Ƙur'ani da bin Ƙur'ani da suke, saboda wannan yana ƙara musu ƙarfi, saboda suna bin umarni ɗaya kuma suna aiki kala ɗaya. To don haka shine irin yake zanga-zangar nan, kuma ba wannan ne karo na farko ba. Da haka a matsayin mu na musulmai ya kamata a ce duk wanda ya ga wannan abin ya yi abubuwa guda biyu. Na ɗaya dai, manzo Allah ya ce duk abin da kaga an yi wanda bai dace ba, to ka yi hani da hannunka, wanda duka ba za mu iya ba. Ya ce na biyu shine ka yi hani da bakinka, wanda wannan za mu iya yi, ko fitowa a social media mu yi magana ko wani abu. Na uku shine mutum ya ƙi abin a zuciyarsa ta hanyar duk abin da ya shafi wannan ƙasar da ta ba da wannan dama a ci mutuncin Alƙur'anin, mutum ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya ga shi ma ya ƙi shi a ransa ko na makamancin haka, da shi mutumin da sauran abubuwa da wannan aikin da aka yi baki ɗaya. Abu na biyu shine ya kamata mu ƙara riko da littafin, saboda manyan.